Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci kowace dabba, duk wani abin da ke taka bayan ƙasa mai rai, Allah ya ce ya halicce shi ne daga ruwa. Imma ruwan mani, imma ruwa Allah ya halicce shi da shi. Faminhum man yamshi ala batni. Allah ya ce daga cikin waɗannan halittun, Allah ya ce akwai wanda yake ja da cikinsa. Akwai ko babu? Wa minhum man yamshi ala rijlain. Allah ya ce akwai mai tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba. Akwai mai tafiya akan kafa huɗu. A farkon sura nan mun karanta kuma masu tashi da fuka-fuka. Yakhluqu Allahu ma yasha. Allah ya ce abin da ya ga dama yake halitta. Duk waɗannan ayoyi ne ko ba ayoyi ba? Ayoyi. Duk wannan Allah na nuna maka shine Allah, shine abin bauta da gaskiya, kuma ba abin bauta da gaskiya sai shi. Duk wani wadda za a jingina mishi bauta bai cancanta ba, domin ba zai iya yin irin waɗannan ababa ba, ba zai iya ba. To Allah shine isasshe, Allah shine isasshe, ba abin da bai da shi, ba kuma abin da bai iya ba. Allah ya ce wa minan nasi, haka daga cikin mutane, waddawabi da dabbobi, wal an'ami da dabbobin gida, mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Allah ce su ma haka laununnukansu yake daban-daban kamar yadda aka ambaci na duwatsu. Allah ce su ma haka su. Su dabbobin su ma kala-kala ne, su ma dabbobin gidan kala-kala ne. Raguna a ce maka akwai na Sudan, akwai na ina ne, akwai na ina ne, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su ma awakin kala-kala ne. Akuya ce ko taure ne, gashi nan taure ne, taure ne, ko bunsuru ne, bunsuru ne, ƙato ka gan shi kamar wani rago. Wani waje kuma ka gana su cikul cikul cikul, yan ƙanana ƙanana, haka ne ko ba? Allah sai ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai masana waɗanda suka san Allah. Yanzu ba an gaya mana sifofi na Allah da ayyukan Allah ba? To wadda ya san haka, ya karanta haka, ya yi nazari game da haka, ai zai ga girman Allah iyaka. Haka ne ko? To wannan zai sa ya zama mai tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allah ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamansu. Malamai su ne waɗanda suke tsoron Allah saboda sun san Allah, sun san girman Allah. Wannan kuma na lazimta duk wanda bayi tsoron Allah, rashin tsoron Allahnsa na kore malantansa ko yayi karatu. Domin abu biyu Allah ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne masu tsoron Allah. To duk inda kaga malami ko bai tsoron Allah, to ba malami ba me dai karatu ne kawai. Jama'a mun fahimta? Domin karatun bai ja shi zuwa ga ganin girman Allah yadda zai ji tsoron Allah. Haka Mujahid yake faɗa ƙarƙashin wannan aya, innamal alimu man kashiya Allah azza wa jalla. Malami shine mai tsoron Allah, wanda bai tsoron Allah ba malami ba ne. Idan kowa zai ji tsoron Allah, to malamai su ya kamata a ce a sahun gaba wajen jin tsoron Allah, domin su suka fi karanta sifofin Allah, su suka fi karanta sunayen Allah, su suka fi karanta halittu da Allah ya halitta, su suka fi karanta wuta, su suka fi karanta aljanna. Wanda yake karanta wannan ai ya kamata ya zama mai tsoron Allah. To in karanta wannan bai sa ya ji tsoron Allah ba, to ba malami ba ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka babbar riba a harkar ilimi, neman ilimi, babbar riba shine ka zama mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zama mai tsoron Allah. Ka san Allah shi ya halicce ka, ka karanta irin waɗannan dalilai da Allah ya tabbatar, ka kuma yarda ba wadda zai iya yin haka idan ba Allah. Waɗanda suka ƙaryata, Allah ya baka labarin abin da ya faru da su kafin ka. Abin da ya faru da su ɗin kuma da gaske ne.
Ya kuma nuna maka alamomi gashi nan na waɗanda aka halakar da su ɗin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili afala ta'qilu. Ka gamsu Allah ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gamsu mutuwa za ta zo ma kwatsam. Ka gamsu akwai tambayan da za a ma a kabari. Ka gamsu za a tsaye da kai a filin alkiyama a maka hisabi a ma kisasi. Ka gamsu akwai ƙetare siradi. Ka gamsu akwai wuta ko aljanna. Kuma ka gagara biyayya ma wannan mahaliccin kan, ai bai kamata a ce ma kai malami ba. Domin ribar malantan ilimin sanin Allah ai shine don ka zama mai tsoron Allah.